Sai ake mu ne ba mu da kunya, ni da gwamnan Zamfara, saboda kawai mun ce ba za mu zauna da ɗan ta'adda mai ta'adda mai sasanci da shi ba a lokacin da muke da rauni. Ko malamai da aka ce su yi wa'azi su nuna ma mutane muhimmancin sulhu domin a haɗa mu da al'umma. Ai malaman nan da suka yi man magana cewa ne su faɗi abin da Allah ya ce a kan sulhu. Kar su raga man, kar su ɓoye wani abu, su faɗi gaskiya, amma su faɗi abin da Allah ya ce a kan sulhu da ɗan ta'adda mai kashe mutane. Ana yin sulhu da shi a lokacin da ake da rauni. Kuma mutane da suke maganganun nan yau, da an kashe mutum guda an kama surutu a ƙasar nan cewa an kashe shi, ba a yi kaza ba, ba a yi bincike ba, ba a tabbatar ba, an taɓa haƙƙin shi. Amma shi mutumin da za a je garinsu a kashe mutum 30, 40, a ƙona dukiyoyinsu, a jima mutane raunuka, a kore mutane kamar awaki, shi wannan shi ba haƙƙi a kan shi. Sai kai da ka kashe wanda ake zaton ɗan ta'adda ne, shi wannan ba haƙƙi wurin shi. Shi ba mutum, su ba mutane ba ne, ba a tunaninsu. Mu ji tsoron Allah. Wallahi tallahi, da wanda ya gani ya ƙi magana, da wanda ya sani ya ƙi faɗa, da duk wanda ke da hannu a cikin hidiman nan, ai sai ka shige ta. Na yi magana na yi a kwanan nan, ce mana aka yi in ba da abin nan, na yi magana a talabijin kuma ba zan daina ba. Wannan hidimar duk kalan mutumin da kake tunani akwai shi cikinta. Duk kalan mutumin da kake tunani akwai shi cikinta. Amma akwai mutanen kirki, akwai waɗanda ke yi. Kuma mutane sai mun ji tsoron Allah. Su kansu jami'an tsaron nan da wani zai zauna ya ce an kira soja ya ƙi zuwa, an kira ɗan sanda ya ƙi zuwa, an kira waye an ƙi, shi bai dare. Su mutanen nan kashe su ake yi. 'Yan malaman nan da aka je soja biyar aka kashe, aka yi ma 11 rauni, suna asibiti. Ko jiya an kashe soja, an kashe ɗan sanda, an kashe civil watch, an kashe 'yan Katsina Community Watch. Amma wannan aiki shi yasa sai da na hau kujerar nan na fahimci cewa wannan aikin in ba Allah ya kama mu cikin shi ba bai karewa, saboda duk wanda baka zato kake ne ɗaki da shi yana cikin hidimai. Ya zai ya kare? Wannan matsala ce jama'a, sai kun kama mamu. Ba mu iyawa, gwamnati ba ta iyawa, sai kowa ya shigo cikin hidiman nan an kama sannan a yi maganinta. Gwamna yana da limitation. Gwamna bai da ɗan sanda, bai da soja. Wannan abun muka gani shi yasa muka yi Katsina Community Watch. Ba su da superior weapons, ba su iya riƙe AK-47,